Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A Firaministan Indiya wato Modi ya yi kira ga matasan ƙasar akan su gaggauta ƙirƙirar musu social media wanda yake da zaman kanshi nasu, local media ɗinsu ta ƙasarsu, platform ɗinsu na ƙashin kansu na ƙasarsu gaba ɗaya da komai nasu, saboda barazana daga wasu ƙasashe, su daina dogaro da komai na wata ƙasa. Misali irin su YouTube, TikTok ɗin nan gaba ɗaya, Google, komai su ƙirƙiri nasu daga ƙasarsu. Dama su ma na san sun jefa satellite ɗinsu, ya zama network ɗinsu na ƙashin kansu ne na ƙasarsu, ba na wata ƙasa ba ce. Ba sa ruwa da kowace ƙasa, bare a musu yanga da shi. Abu na biyu kuma tsaro. Duka waɗanda Isra'ila take assassinating, Mossad take assassinating ɗinsu a duniya, tun da Isra'ila ta fara, Mossad ta fara assassinating, a sanadiyar waya ne duka, saboda Google a nan bayananka yake. Akwai app ɗin fa da zaka shiga, na taɓa gani an nuna mun, wallahi ina da nan zaune, wallahi da aka buɗe mun har ƙofar gidanmu na gani. To yanzu wannan ina tsaro a Najeriya mu? Duk wanda kake so kaga ƙofar gida kai, idan kana wata ƙasar kana so ka ga matar ka shiga da fita, kuma in gaya maka very clear, ba wai black and white ba. Abun mamaki, ana ɗan sa mai kuɗi kaɗan. To ina tsaro? Eh, in har kai normal mutum zaka iya neman ƙofar gidan kowa a ƙasar ka ga gani, ina ga wanda yake neman kashe ka? Ai Mossad in ta niyyar kashe mutum, duk wanda kuka bata kashe ba, ba shi da tsaron da zai iya kare kanshi in dai sai amfani da wannan wayar. Kai ba ka ɗauka ma baya amfani da Google ɗin kamar yadda na gaya maka, to ana ganin shiga da fita, sai dai in ba zai fita ba. In dai in yana cikin gidan za su iya kai mai hari. Ba wani wanda ya isa ya kuɓuta a Najeriya idan Mossad za ta kai mai hari. Wallahi Allah ne kadai zai iya kuɓutar da shi in dai a Najeriya kake. In ka duba da muka zo da muka duba abun, wallahi abin da zai baka mamaki, da muka duba irin duwatsu kawai muke gani, mun kasa ganin ta kasa ganuwa. Duk yadda zaka duba kawai sai dai kaga duwatsu. Duk tsaron Isra'ila a lokacin ita muna ganin ta, sai dai bata fito fes kamar irin namu na Najeriya ba. Amma abin da zai baka mamaki, Iran wallahi duwatsu kawai take nuna maka. A lokacin ma bata gane waɗannan 'yan Mossad ɗin na ƙasar ta ba. Yanzu ko na san in ka duba ma abin ya ci uban wannan. To me ya kawo haka? Ka gani yanzu ko da suka ga da tsaron sa nan cikin gida ma abin ya wuce yadda kake tunani. To Indi ta koma wannan, ta kira maza maza komai nasu, saboda ya sani duk lokacin da ka ce za ka yi fito na fito da Amerika, matakin farko security ƙasar ka za ka fara gyarawa ma. To da yake masu ƙasa su ƙasashe ne a gaban su, su duk abin da Indiya suke, in sun je sun yi zalunci ma, ba sun yi ne don wani abu ba sai don ƙasar su. Su Allah ya zuba musu maski sifa kishin ƙasar su, suna kana ransu, suna kallanta, suna kallon makomarsu. In sun yi sata saboda su girga ƙasarsu, in sun je sun kashe wani, duka dai abin da za su yi ƙarshen shi ƙasarsu suke nema su baka. Duk ƙawancen da ake gani tsakanin Indiya da Isra'ila, ɗaga mata kafa take, amfanuwa take yi da Isra'ila, shine ba wani abu ba, ana ba ta dama. Wannan me yake nuna maka? Ci gaban ƙasarsu. Amma mu fa ga mu nan da masanan, amma ya zama na banza. Gwamnatin ba abin da ya dame ta da mu. In ka je kai karatu ka kwashe komai. Yanzu nan Indiya wannan gyaran da ta ɗauko, muna nan da ku ko ina likitocinta suke a duniya, yanzu za ta kwashe kayanta, yanzu za ta kwashe kayanta. Ka gani? Amma mu fa wannan abun na ƙasar mu wallahi tallahi yana da zafi da ciwo. Wallahi in kana son jinin ka hau, ka dinga duba abun Najeriya. Yana ɗaya daga cikin dalilin abin da da bana ma so in dinga magana, in nai raina ɓaci yake, wallahi raina ɓaci yake. Allah ya sauke. Ya kamata idan akwai jagororin da suke tare da gwamnati a cikin gidan nan, ku dinga nuna musu abubuwan da yake faruwa a duniya. Ku nuna musu an ci gaba fa a duniyan nan. Ko ina yanzu rabuwa ake da Amerika. Duk ƙasar da take ci gaban ƙasar da take yi sai rabuwa take da Amerika da ƙasashen Turai. An fa an gane karfa ne su, ba ƙasar su ce a gaba ba. Idan kuma kuka ki, muna ta maimaita muku, Allah fa zai mana. Muna fa da Allah fa. Mu fa mun yi imani da Allah, in fa su ba su ku imani da shi fa, mu fa mun yi imani da Allah. Allah ba zai aikin. Mu fa bayan shi ne, muna fa ta roƙon shi, muna ta roƙon shi shekara da shekaru. Wallahi duk ran da Allah ya tashi ya mana fa, za ku ɗanɗana, za fa ku ɗanɗana.
Ko duk yadda kuke tunani kun yi amfani da siyasa kun danna matashi, wallahi duk ran da Allah ya tashi aikin sai kun yi ta mamakin ta inda za ta bullo, ta inda ba kwa zato Allah zai fito da aikin shi, ya danne ku gaba ɗaya ƙarar ya shafe ku. Ma ku tambayi malaman kirki, ba wannan na mumbari da suke baku kariya ba. Ya Allah ya da Adawa, ya aka yi wa Samudawa, ya aka yi wa mutanen Fir'auna. Allah nan dai na zamanin Adawa da Samudawa da Fir'auna shine dai har yanzu. In bai shafe ku ba kamar yadda ya shafe Samuda, yana da hanyar da zai da za a shafe kun a cikin siyasa. Anya Allah hanyar shi ta hukunta ɗan adam ba ta da adadi. Duk abin da kaga Allah bai kayi na zalunci Allah ya ƙyale ka, wallahi wa'adinka ne bai cika ba. Waɗannan malaman na mumbari ba su zuba ku kariya ba wallahi lokacin da Allah zai kawo tashin ku, kuma wallahi tana nan tafa ta kusa, kuma ku rubuta ku ajiye, wallahi waƙi'a ta kusa sai Allah ya kawo ta. Saboda zaluncin yake ta karyawa. In aka ce maka akwai lokacin da Allah zai wulaƙanta Isra'ila da ƙasashen NATO da Amerika irin wannan lokacin, wani ba zai yadda ba. An kai munzalin da datti yana yawa a cikin Europe, an kai munzalin da ana kwana black, ana kwana ba wuta a wani yankin a Faransa. Ku da kuke shiga Faransa kun fi musamman ya Faransa take da. Amma yau an kai munzalin da a kwana a wani yankin a Faransa a ce ana rasa wuta saboda ƙarancin uranium. Duk wayan da suke yi su zo su ɗiba a Najeriya duk na lokaci ne shi ma Allah zai datse. Yadda suka samu muke leburanci a duniya, sai Allah ya ka dalilin da sai kaga Turawa suna leburanci a Afirka wallahi. Matasa zabga zabga ga sunan bayin Allah, amma su je suna haƙa gwal ɗin da za su baku ku siya kamar kai kuka. Arzikin ƙasar su ba na wani ba, suna mutuwa kan su haƙi gwal. Munna ma matashi yake yi wanda za a yi mai aiki ya tafi ƙasashen Turawa da zai samu aiki, ya kwadago ya sha wahala, amma munna yake zama da ya leburancin da zai samu kuɗi. Alhalin ƙasar shi tana da arzikin da kafi ƙarfin ka je kana leburanci a wani gurin. Duka ku kuka jefa su a cikin wannan masifa. To Allah ya waiwayi lokacin, Allah ya waiwaya. Kuna kallon wannan wutar da take kunnuwa kamar bata zo kanku ba ko? To ku shirya za ku sha kallo. Wallahi tallahi kuna zaune za ku ga wutar ta zo ta ise kwa inda kuke. A lokacin za a zama duk duniya kuma yanda ake ta kallon maganar Nepal ɗin nan, ake ta kallon na Bangladesh, za a koma a duniya a lokacin ku za a yi ta kallo, a nemi ku dariya kuma. Allah ba mu rai da lafiya.